Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau za ku saurari Sheikh Ja'far Mahmud Adam a cikin lakcarsa ta illar harshe. Mun yi yunƙurin kawo muku wannan ne domin mutane su san illolin harshe da kuma matakan da ya kamata su bi domin kare kansu daga irin wannan fitintunu na harshe da irin sakin baki da mutane suke. A yi sauraro lafiya. Kar ku manta kuna tare da tashar AA Boka TV. A yi sauraro lafiya.
Ya ‘yan uwa musulmi, yana daga cikin abin da yake wajibi a gare mu tsare shi da kiyaye shi da kula da shi, harshe. Haɗarin harshe yana da yawan gaske. Al'amarin harshe ba ƙarami ba ne ba. Da harshe ne kafiri ke shiga cikin addinin musulunci yayin da ya furta kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kuma da harshe ne musulmi ke ficewa daga da'irar musulunci da imani ya fada cikin da'ira ta kafirci, wal iyazu billah, ta hanyar mummunar kalma da zai furta, wadda kila shi lokacin da yake furta ta ma bai gano girmanta ba, bai gano irin haɗarin da ke tattare da ita ba. Don haka ya 'yan uwa, ya zama wajibi a gare mu a matsayinmu na musulmi mu kiyaye harsunanmu, mu rinka auna irin abin da za mu faɗa na maganganu. Kada mu sakan wa harshe tarnaki da dabaibayi ta yadda zai faɗi duk abin da ya ga dama. Kada mu kunce kullun da ke kan harsunanmu ta yadda harshe zai furta duk abin da ya so na zance mai kyau ko mara kyau, zance mummuna, zance na kafirci, zance na saba ma Ubangiji. Mai iyakacin ƙoƙarinmu mu ga abin da harshenmu zai faɗa zance ne mai kyau ba mara kyau ba, zance ne da zai jawo mana yardan Ubangiji, ba wai zance ne da zai jawo mana fushin Ubangiji ba. Mu sani cewa kowane ɗaya daga cikinmu abin da duk yake furtawa da shi da harshensa, akwai mala'iku da aka wakilta a kansa don su yi maka ƙididdigar abin da kake faɗa, ballantana kuma abin da kake aikatawa. Ubangiji ta'ala ce ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Babu yadda za a yi dan adam ya furta wani zance face a tattare da shi akwai raqib, mai gadinsa, mai tsaronsa da ya masa ƙididdigar me yake faɗa, atid wanda yake halarta tare da kai, baya fashi, baya makara, baya yiwuwa a ce baya nan lokacin da ka furta wata kalma a gaban jama'a ko kai kaɗai, kalma mai kyau ko mara kyau, wadda ka hararo ma'anarta ko baka hararo ba, wadda ka yi tunani kafin ka faɗe ta ko wadda baka yi tunani ba kafin ka faɗe ta. Ma yalfizu min qawlin, ba yadda za a yi dan adam ya furta zance kowane iri, illa ladaihi raqibun atid, face mala'iku sun yi masa kididdiga akai. Kuma dan haka Ubangiji ta'ala ya umarce mu da yin adalci a cikin zance, a cikin wasiya 10 daga cikin wasiyoyin da Allah ya lissafa su a cikin suratul an'am, tun daga faɗin Allah ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ya zuwa ƙarshen wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun, dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Kafin nan ko a tsakiyar nan sai Ubangiji ta'ala ce wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Idan za ku faɗi zance, ku faɗi zance na adalci. Shi ko zance na adalci shine zance wanda yake na daidai, zance wanda yake na gaskiya, zance da aka gina kan ilimi ba kan jahilci ba, zance da aka gina kan hankali da sanin ya kamata, ba zance na wauta ba, ba zance na harma gaza da harigido ba, ba zance na shaci faɗi ba, na tabbas. Wannan shine adalci, zancen da ke cike da gaskiya babu ƙarya a cikinsa. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi ahdillahi awfu. Idan za ku faɗi zance, ku faɗi zance na gaskiya na adalci. Ya ƴan uwa musulmi, yana daga cikin nau'ika na zantuka da ya kamata mu kiyaye su, mu nesantar da kawunan mu gabarin su, mu tabbatar harshen mu baya furta su. Abu na farko, alqawlu ala Allah bila ilmin, faɗin zance bisa ga jahilci game da Ubangiji. Wannan ma'ana ce mai faɗin gaske. Yana shiga cikin wannan ma'ana jingina ma Allah ɗa irin yadda Yahudu suka yi, wa qalat yahudu Uzayr ibn Allah, da jingina ma Allah ɗa irin wanda Nasara suka yi, wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah.
Qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Yana daga cikin wannan jingina ma Allah abokin tarayya, ko cikin sunayensa, ko cikin siffofinsa, ko wajen yi masa bauta. Yana daga cikin wannan raɗa ma Allah sunan da bai raɗawa kansa shi ba cikin littafinsa ko ta harshen manzon sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin wannan siffanta Allah da siffar da ba shi ya siffanta kansa da ita ba, da siffar da bata gangaro a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wannan yana cikin alqaulu ala Allah bila ilmin, faɗi game da Ubangiji bisa jahilci, jingina masa da, jingina masa mata, jingina masa kishiya, sa masa abokin tarayya, raɗa masa sunan da babu shi cikin Qur'ani ko hadisi, siffanta shi da siffar da babu ita a cikin Alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kace da su lallai Ubangiji na ya haramta abin da ake kira alfawahish, ayyuka na barna, kaman zina, kamar shan giya, kaman caca, kamar luwaɗi, kamar mace ta nemi mace, duk alfawahish ne, na zahiri da na ɓoye, duk Allah ya haramta. Wal isma wal baghy bi ghairi al, haka dukkan aiki na zunubi, haka dukkan wani zalunci da ta'addanci da wani zaiwa wani game da dukiyarsa ko game da jikinsa ko game da mutuncinsa. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, haka shirka da Allah, sanya masa kishiya. Sannan na ƙarshe wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, haka jingina ma Allah irin abin da ba ku sani ba. Dukkan wannan yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Ibn al-Qayyim ya ce an fara da na ƙasa ƙasa wajen girma, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa, na ƙarshen da aka kawo shi yafi kowanne muni, shine faɗawa Allah maganar da ba ta da kan gado. Ka faɗi magana game da Ubangiji bisa ga jahilci, muninsa ya fi munin shirka, muninsa ya fi munin zina, ya fi munin luwaɗi, ya fi munin dukkan wata kaba'ira da ka sani. Da haka ya kamata mu kiyaye harsunan mu. Yana daga cikin wannan halacci ko haramci, ka ce abu kaza halal ne baka da dalili, ko ka ce haram ne baka da dalili. Fatawa bisa ga jahilci, shar'anta wani abu da da'awar shar'antuwarsa ko yana da falala, baka da Qur'ani ko hadisi da ya tabbatar maka da shi. Allah ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun wa lahum azabun alim. Da haka dukan waɗannan ababai ne waɗanda sa iya shiga faɗin faɗin Allah ta'ala wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Sannan yana daga cikin wannan dukkan wata bid'a, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa, dukkan wata bid'a da mutum zai kago wadda baya da madogara a shar'ance, dukkan wani halacci ko haramci haka kawai mutum da ra'ayinsa da sha'awarsa ta zuci ba tare da kwakwaran dalili ba a Qur'ani ko hadisi. Haka kuma izgili da addini, haka kuma wargi da addini, ko izgili ga wata koyarwa ta addini din, ko yin wargi da wani wanda aka san mai ƙoƙarin aiwatar da addini ne, ko ƙoƙarin cin gyaran Allah ko cin gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faɗin wannan da baka shine mafi munin zance na ƙarya, sai aka haɗa shi da bautar gunki a cikin aya ɗaya. Fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur, ku nisanci najasa da dattin da ke cikin bautar gumaka, haka kuma ku nisanci dattin da ke cikin magana ta ƙarya. Wannan haramun ne cikin addinin musulunci. Manzo Allah ce ya ishi mutum laifi ka faɗa dan uwanka zance, shi yana tsammanin gaskiya kake faɗa, kai kuma ashe ƙarya kake masa. Wannan ya ishi mutum kayan laifi a ranar tashin kiyama. Manzon Allah ya sake fitowa cikin sahabbai ya ce da su, shin ba zan ba ku labarin mafi girman kaba'ira ba? Suka ce faɗa mana. Sai ce na farko shirka da Allah, na biyu bijire ma iyaye da kan gare musu, na uku shaidar zur da zance na zur. A lokacin da annabi ya faɗi guda biyun farko duk yana kishin gide, da zai faɗi na ukun sai ya tashi zaune ya ce ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Bai gushe bai yana maimaita wannan zance na zur da shaidar zur, zance na ƙarya, shaidar ƙarya, har sai da sahabbai suka ce laitahu sakata, ina ma dai yayi shiru haka, saboda yadda yake maimaita abin dan ya nuna mana munin hakan cikin addinin musulunci. Abu na uku, jifan mummuni da wani laifin da bai jo bai gani ba, ka ce masa mazinaci, ka ce masa dan luwaɗi. Wannan kan bulala 80 aka ce ai maka in baka kawo shaida guda huɗu ba da suka gan shi yana zina, kamar yadda suratul Nur ta yi bayani. Sannan yana daga cikin wannan ma'ana Jifan shi da dukkan abin da ba bai kai wancan muni ba, kamar ka ce masa makareci, ko a jimlace ka ce masa fasiki ba tare da bayyana nau'in fasikancinsa ba.